Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da ni Murtala Faruk Sanyin na. Isra'ila ta ce ta kashe wasu manyan mayaƙan ƙungiyar Hamas biyu a jiya Asabar a wani hari da ta kai ta sama kan motar su a Jenin da ke gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye, inda suke da'awar cewa suna da hannu a kisan wani ɗan ƙasar Isra'ila. Wata sanarwar haɗin gwiwa daga hukumar tsaron Isra'ila da rundunar sojin Isra'ila ta bayyana sunayen mayaƙan da Ahmed Abu Ara da kuma Rafet Dawasi, dukkansu daga gundumar ta Jenin da ke gabar yammacin kogin Jordan. A cikin wata sanarwa da ya fitar, reshen dakarun Alkasam na ƙungiyar Hamas ya ce suna jimamin mutuwar mayaƙan biyu a wani harin da Isra'ila ta kai kan motar su a Jenin. Sanarwar da Isra'ila ta fitar ta ce mayaƙan biyu na da hannu wajen shirya wani hari a ranar Lahadi a gabar yammacin kogin Jordan, inda wani ɗan ƙasar Isra'ila mai suna Yonatan Deutsch ya mutu. 'Yan adawar siyasar ƙasar Venezuela da magoya bayan su sun tattaru a biranen ƙasar a jiya Asabar don neman amincewa da abin da suka bayyana da gagarumin nasarar da ɗan takararsu ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar kusan makonni 3 da suka gabata. Hukumar zaɓen ƙasar da 'yan adawa ke kallanta a matsayin wani ɓangare na jam'iyya mai mulki ta ce shugaba Nicolas Maduro ne ya nasarar samun wa'adin mulki na uku a zaɓen da aka gudanar a ranar 28 ga watan Yuli da ƙasa da kashi 52 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai 'yan adawa ƙarƙashin jagorancin tsohuwar 'yar majalisar dokoki Maria Corina Machado sun wallafa a kafofin yanar gizo abin da suka ce kashi 83 ne cikin 100 na adadin ƙuri'un da aka kaɗa, wanda ya baiwa ɗan takararsu Edmundo Gonzalez goyon bayan kashi 67 cikin 100. Zaɓen mai cike da cece kuce ya jefa al'ummar ƙasar da ke fama da matsalar tattalin arziki cikin rikicin siyasa, kuma matakin da gwamnati ta ɗauka na murƙushe masu zanga-zangar ya kai ga kame akalla mutane 2,400. Rikicin da ke da nasaba da zanga-zangar kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 23. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta faɗa a jiya Asabar cewa ta kammala kulla yarjejeniyoyin kasuwanci da saka jari na dala Amurka biliyan 2.5 da Prime Minister makwabciyarta Uzbekistan a wata ziyarar aiki mai cike da tarihi da ya kai a birnin Kabul. Prime Minister ƙasar Uzbekistan Abdullah Aripov tare da tawagarsa sun isa babban birnin ƙasar Afghanistan a wata ziyara da wani shugaban ƙasar waje mafi girma ya kai ƙasar tun bayan da ƙungiyar Taliban mai kishin Islama ta karɓe iko a ƙasar shekaru 3 da suka gabata. Aripov da Mullah Abdulgani Baradar, mataimakin Prime Minister Taliban kan harkokin tattalin arziki, sun sanya hannu kan yarjejeniyoyin da darajarsu ta kai dala biliyan 2.5. Sanarwar da ofishin Baradar ya fitar ta ce kawancen ya hada da yarjejeniyoyin saka hannun jari guda 12 da darajarsu ta kai dala biliyan 1.4 da kuma yarjejeniyoyin kasuwanci 23 na dala biliyan 1.1. Yarjejeniyar ta shafi harkokin noma da makamashi da ababen more rayuwa da sassan masana'antu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Kusan mutane miliyan 68 a kudancin Afirka ne ke fama da bala'in da farin El Nino ya haddasa, wanda ya shafi amfanin gona a faɗin yankin, kamar yadda ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka ta SADC ta bayyana a jiya Asabar. Farin, wanda ya soma tun a farkon wannan shekara ta 2024, ya shafi amfanin gona da kiwo, lamarin da kuma ya janyo ƙarancin abinci da kuma illa ga tattalin arzikin ƙasashe da dama. Shugabannin ƙasashe 16 na ƙungiyar ta SADC suna gudanar da taro a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, inda suka tattauna batutuwan yankin da suka hada da samar da abinci. Elias Magosi, babban sakataren ƙungiyar SADC, ya ce kimanin mutane miliyan 68, wato kashi 17 cikin 100 na al'ummar yankin, suna buƙatar agaji. Kimanin sa'o'i 48 bayan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana barkewar annobar kyandar biri a faɗin duniya, Najeriya ta shiga cikin shirin kota kwana. Hukumomin lafiya na ƙasar sun ba da sanarwar sabbin kamuwa da cutar tare da ƙara nuna damuwa game da ƙarfin ƙasar na iya shawo kan barkewar cutar, musamman da irin raunin da tsarin kula da lafiyar ta yake da shi. Cibiyar kula da cutuka ta Najeriya NCDC ta ce kawo yanzu an sami kamuwa da cutar 39 a bana.
A yayin da ake samun karuwar masu kamuwa da cutar a faɗin nahiyar Afirka. Ko da yake ba a sami rahoton mace-mace a Najeriya ba, amma bullar ƙwayar cutar mafi hatsari na da matuƙar da hankali. A halin yanzu jihohin Bayelsa da Cross River da Ogun da Lagos ne suka fi fama da barkewar cutar. Da yake jawabi a wani taron manema labarai, shugaban hukumar NCDC Dr. Olajide Idris ya ce al'ummar ƙasar na ƙara ɗaukar matakan da suka dace.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan tasirin ayyukan masu yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa da kafofin sada zumunta, ganin irin rahotannin baya-bayan nan da suka yi nuni da cewa wasu matasa sun haɗa kai wajen bankaɗo wasu mutane da suka wawura kuɗaɗen al'umma a yayin da suke riƙe da madafin iko, wanda ke ci gaba da jawo cece kuce a kafofin intanet ɗin. A Najeriya dai akwai dokoki masu tarin yawa da ke kunshe da tanadi na yaƙi da rashawa, musamman sashi na 98 sakin sashi na 1 na kundin laifuka da ya tanadi cewa duk wani jami'in gwamnati da aka samu da laifin aikata rashawa za a ɗaure shi na tsawon shekaru 7 a gidan yari, baya ga cewa za a iya cin tararsa. Sai dai masana sun sha bayyana cewa ba rashin doka ne matsalar ba, aikin aiwatarwa ke samun zagon ƙasa daga masu ruwa da tsaki da aikin ya rataya a wuyansu. Yanzu lokaci yayi da za mu ji bayani daga bakin mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da zai mana shimfiɗa akan tasirin zuwan kafafen sadarwa na zamani a yaƙin da ake yi.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. To, a zahirin gaskiya zuwan kafafen watsa labarai na sadarwa na zamani ya yi mana tasiri sosai, saboda a da za ki ga 'yan siyasa ne su kafa ma gidajen rediyo nasu na kansu ko kuma gidajen talabijin, sannan kuma bayan sun kafa nasu na kansu, kin ga sai abin da suka so a watsa sannan za a watsa ya je ma kunne ko kuma idanuwan talakawa su ji abin da ke faruwa. Akasari ma in ma ba su kafa ba, za ki ga suna da mutane da suke kira wai a ce musu sojojin baka. Su suke ba kuɗi, kuɗin ɗan kalilan, su je su faɗi ƙarya da gaskiya akan su wanda ƙaryan ya fi yawa. Za ki ga cewa sun je suna faɗin abubuwa da ɗan siyasa ya yi da wanda ma bai yi ba, duk za su ƙara a kai. Shi kuma talaka bayi da wani inda yake saurara. Kamar mutumin ƙauye za ki ga babu abin da yake saurara irin rediyo. So kin ga sai abin da aka gaya mishi. Amma yanzu kafafen sada zumunta ya zo, kuma alhamdulillahi mutanen mu na ƙauye za ki ga mutum ya je da ɗan memory card ɗin shi, yar wayar shi wannan mai ƙara China phone ɗin nan, ya siye ta, a sa mishi audio ko kuma a sa mishi video na irin su Jafar Jafar yadda suke faɗo abubuwa, su ɗan Bellon nan da suke ta trending yanzu a social media. Za ki ga cewa ana ɗan yanke wasu wurare masu mahimmanci suna kai mu mutane har ƙauyuka, mutane na jin irin wannan abun.
To Malam Abubakar, ko za ka ba da misali?
Yanzu mutumin ƙauye yana zaune a cikin gida, bayan shi yana jin yunwa, bai ci abinci ba, amma sai ki ji an ce mishi wai za a sai ma shugaban ƙasa jirage na wanda zai dinga yawace yawace, ana kashe biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗin nan wanda hankali ma ba zai ɗauke shi ba. To mutumin ƙauye da bai ci abinci ba yana jin irin wannan abun wanda da baya ji. Gidan rediyo ba sa faɗi saboda suna tsoron kada a karɓe musu lasisin su, NBC duk suna monitoring. Amma yanzu wannan kafafen sada zumuntan nan na zamani ya ba da dama mutane suna fitowa su yi. Sai dai matsala ɗaya da muke fuskanta shine su idan gwamnati aka bankaɗo musu irin wannan wanda aikin su ne, haƙƙin su ne kamata su yi, ba sa yin abin da ya dace. Abin da ya dace shine kuwa ya kamata a ce bayan an musu aikin da ya kamata su yi, an rage musu aiki, an bankaɗo musu, sai su hukunta wanda suka yi.
Yanzu ka yi magana akan matsalolin ɓangaren shari'a. Shin kana da ƙarin bayani akan yadda ɓangaren shari'a zai taimaka?
Na daɗe ina faɗin cewa inda a ce ɓangaren shari'a namu na Najeriya zai gyaru, to duka Najeriya za su gyaru, saboda duk wanda yake aikata laifi in ya san cewa komin girman shi, komin mukamin da yake rikewa, idan ya aikata laifi za a hukunta shi, to ba zai aikata wannan laifin ba. In aka yi mutum ɗaya wanda yake da madafun iko, wani wanda za a bashi a baya zai ce oke, in har na yi wannan abun fa za a hukunta ni, to ba zan aikata wannan abun ba. An Ni kam ina goyon bayan wannan kafafen na sada zumunta da sai ga mutane halin da ƙasa take ciki. Fatan mu kawai shine Allah sa gwamnatin ta dinga ɗaukan mataki, ana hukunta wanda suka yi laifi, sannan kuma Allah ya kawo mana ƙarshen duk abin da ke faruwa a wannan ƙasar mu Najeriya.
Ko yaya wasu 'yan Najeriya, musamman ma matasa, ke ganin tasirin aikin bankaɗo masu wawura kuɗaɗen al'umma a cikin Najeriya, musamman ta dandalin sada zumunta? Yanzu bari mu sada ku da wasu masu sharhi.
Sunana Aliyu Aminu, matashi dan kasuwa kuma mai kishin kasa. To, na farko dai gaskiya wannan abin da yake faruwa a cikin 'yan kwanakin nan gaskiya abu ne wanda yake da tasiri, abu ne wanda yake da amfani, gani da cewa yanayin yadda harkokin ƙasar nan suke tafiya, musamman tsakanin wanda suke cikin gwamnati, 'yan siyasa, da kuma talakawa. Talaka a Najeriya rayuwarsa ta zama ba ta da wani mahimmanci a gurin gwamnati, ba ta da mahimmanci a gurin 'yan siyasa. Amfani da su kawai ake yi a kullum, a zo a samu ƙuri'u, a zo a samu mulki, a je a yi sata, daga su sai iyalansu da abokanansu. Amma shi rayuwar talaka a Najeriya tun 1999 har zuwa yau babu wani ci gaba da ya samu, sai dai ma lalacewan da rayuwar talaka ta yi. So don haka wannan abin ba ƙaramin tasiri ba ne da yake tone-tonen wayannan abubuwan da suke faruwa. Sannan na biyu kuma cikin tasirinsa shine kan mutane na ƙara wayewa, mutane suna ƙara gani, saboda in aka ci gaba a haka, wanda ya san cewa ya fito takara ne ko ya fito neman wani mukami, idan ya san yana da niyyar ya je ya saci kuɗin al'umma ko ya ci amanar da aka danka masa, to kinga dole zai yi shakka. So gaskiya wannan abin ba ƙaramar fa'ida ne da ita ba, kuma mu muna goyon bayan haka.
Sunana Jafar Abdulkadir Jega. Tabbas kafafen sadarwa suna taka muhimmiyar rawa yanzu wurin bankaɗo irin badakala da cin hanci da rashawa da almundahana da ake tafkawa a Najeriya. Wanda da za ki ga idan labarai suka fito daga wa'innan kafafen, ana musu kallo ne kamar labarin kanzon kurege, wanda ya bambanta da na yanzu. Saboda yanzu idan kika yi la'akari da mafi akasarin labaran da suke fitowa daga wa'innan kafafe irin su Facebook, Instagram, X da kuma TikTok, zaki ga labarai ne sahihai kuma masu inganci. Kuma har yanzu duk labarin da ya fito, da wuya ki samu shugaban da ake zargi ko shugabannin da ake zargi sun zo sun karyata wannan labarin. Kuma labarai ne waɗanda zaki ga suna da tasiri sosai. Sai dai kawai daga bisani sai ki ji suna abin da Bature yake ce ma threat. Matasan da suka bankaɗo wannan labaran, sai ki ji ana zargin cewa gwamnati za ta iya kama su ko kuma za a iya hukunta su. To, maganan da muke yi a nan shine, idan har zaka kama mutum ka hukunta shi, zai iya zama kage ne ya maka ko ya maka sharri ko wani abu makamancin haka. A'a, a wannan karan zaki ga cewa matasa kafin su fitar da labaransu a social media, sai sun tabbatar da sahihancin shi da ingancin shi kafin su yada ma duniya ta sani.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sake ji ta bakin Malam Aminu. Ya kake kallon tasirin wannan ayyukan bankaɗo masu wawura kuɗaɗen al'umma ta yanar gizo akan 'yan ƙasa?
Mun ga cases personal basis, akwai wanda za su je su yi amfani da irin wayannan platforms su yada abin da bai kamata ba, har ya kai ga watakila a zo a yi wa shi wanda ake zargi rauni ko a je gidansa a kona, abubuwa dai da ba daɗi. Kwanan nan Najeriya an yi signing din Cyber Security Act. Kin ga daga nan kuma akwai kiranye-kiranye da ake ta yi akan a yi regulating social media. Na san idan muka tsaya aka duba wannan abubuwan, za a ga akwai masu kyau a ciki wanda za a iya amfani da su, akwai kuma wanda za a iya tacewa ba za a yi amfani da su ba.
Ka yi mana bayani akan waɗannan sharuɗan da ya kamata a bi.
Ya kamata a ce duk wanda ya ɗauki wannan nauyin ya zo ya ce, to ni zan fara tone-tone asirin wannan, shi ma akwai wasu sharuɗa da ya kamata a ce ya kare. Na farko, sanin yanci, sanin human right ɗin wani ko kuma wasu. So don haka ni shawarar da zan bayar dai, su samu dai ko da human rights lawyers ne, ko kuma su fara ganar da kansu kan irin matakan da ya kamata a ce sun ɗauka, musamman yadda ya shafi 'yancin wani, da kuma su samu su yi consulting ɗin ko wani lawyer ne, ko kuma su sake neman ilimi akan abin da constitution ya bayar da kuma wasu legal issues dai around yada irin wannan abin, saboda su samu su kare kansu. Ba wai mun ce a cikin su wanda suke gwamnatin ba ne ko kuma 'yan siyasan gaba ɗaya an taru an zama ɗaya ba, duk da dai 'yan kalilan ne a cikin su wanda gaskiya suke da gaskiya kuma suke da amana.
Madalla, yanzu bari mu koma gare ka Malam Jafar, menene shawararka a daidai wannan lokaci?
Ya kamata a ce shugabannin Najeriya yanzu su farga, su gane cewa duniyan da muke a yau, musamman kama a ce duniyar kimiyya da fasaha da kuma duniyar yanar gizo waɗanda muke amfani da su yanzu, sun wuce tunaninsu. So Ya kamata a ce sun gyara, sun kuma lura da cewa yanzu fa duniya tana kallon su. Sannan duk abin da ka aikata, kafin ka sani, duk yanda za ka yi ka aikata shi fa, wa'innan matasan a shirye suke da su bankaɗo, tunda sun fara kuma sun ce za su ci gaba, kuma babu abin da zai hana su su ci gaba. In fact, suna daɗa wayar ma da sauran matasan ma kai ne a yanzu na cewa yanzu ba sai ka je gidan babban rediyo ko gidan talabijin a Najeriya ba, a'a, da datar ka ta ₦100 a ɗakin ka za ka iya yaɗa sahihan labarai wanda zai kai ga kunnen wa'innan shugabanni.
Masana a fannin yaƙi da matsalolin da suka shafi almundahana dai sun sha jaddada cewa ɗorewar dabarun yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ke ba da gudunmuwa wajen rage talauci yana buƙatar samun.